Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bara a kufai, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Gida kai yayi alamar gamsuwa da abin da ta ce, wannan gaskiya ne, ki yi haƙuri Hajiya, bari in je in duba motar. Ya ba ta haƙuri sannan ya gangara gurin motar ya fara duba ta. Shi dai kam har wannan lokacin zuciyarsa bata natsu da su ɗauki gawar ba. Da yana da iko da ita tabbas ba za su ɗauke shi ba, sai dai su wuce in Allah ya kawo wani mai tsananin tausayin ya ɗauke shi. Amma ya iya da abin da ya gagari wuta, bai da iko da ita kuma motar ba tasa ba ce. Daga inda yake gyaran yana satar kallon gurin da take za a tabbatar a tsorace yake, kamar a ce ƙyat ya zura da gudu. Cikin ganganin lokaci ya gyara motar, ashe ma ba wani gyara ne mai wuya ba. Lokacin da ya sanar da ita ya kammala gyaran ransa yanda za su yi su ɗauki gawar zuwa mota su kai, domin duk jikinsa da malmale yake da jini. Ita Khadija da take a halittar jikinta kamar a hure ta faɗi ba za ta kama kafarsa shi kuma ya kama haƙarƙarinsa har zuwa mota ba. Shiru yana tunani, ganin idan ya saɓe shi a kafaɗa zuwa motar tabbas jikinsa zai ɓaci da jini, kuma cikin gari suka nufa. Zai zama abin tuhuma idan aka ga jikinsa duk jini. Rigarsa da singlet ya cire ya kinkimi gawar ya saka a kujerar bayar motar. But ɗin ta buɗe ta ɗauko mishi jarkar ruwa ya shiga cikin dajin domin ya wanke jikin shi. Kallon fuskarsa ta yi, zuciyarta cunkushe da tausayi. Fuskar gaba ɗaya ta zama abar tsoro, kusan ko ina a tsage take. Ya Allah, ka ga zuciyata, ka san dalilin da yasa zan tafi da gawar wannan bawa naka. Duk wani sharri da yake tare da shi, ya Allah ka tsare ni, alkhairin da yake tare da shi Allah ka datar da ni. A zuciyarta ta yi wannan addu'ar tare da yunƙurin koran duk wani tsoro da ya rage a tare da ita. A daidai wannan lokacin ya dawo gurin motar ya wanke jikinsa tsaf ya mayar da rigarsa. Buɗe motar ya shiga mazaunin direba, ita kuma ta ɗauki jakar da yake jikin gawan ta jefa a boot, sannan ta zauna gefen mai zaman banza ya figi motar da gudu suka nufi asibiti mafi kusa da ke cikin garin Zaria. Suna hanya ta kira mahaifiyarta tana mata bayanin duk abin da ya faru. Ita ta umarce ta da lallai su wuto da gawar zuwa Kaduna, hankalinta a tashe. Da yake mahaifiyarta babban likita ce, tana da asibiti nata na kanta. Nan take kuwa Malam Isa Bakanike ya sake buɗe wuta ya take motar suka rufe cikin garin Kaduna. A zuciyarsa yake jinjina ƙoƙari da tausayi irin na Khadija da mahaifiyarta. Suna isa Kaduna, asibitin su ta wuce da shi kai tsaye. Bayan bakaniken ya sauka a hanya, ₦5,000 ta bashi saboda jin daɗin ƙoƙarin da ya yi mata. Godiya ya yi mata sosai sannan ya mata fatan alkhairi ya ƙarasa gurin gyaran motarsa. Tana isa asibitin aka wuce da shi ɗakin taimakon gaggawa. Abinka da mai uwa a gindin murhu, nan take likitoci suka rufe akan shi don ceto rayuwarsa. Bayan sun lura da wata jijiya a babbar yatsar kafarsa da take motsawa, wannan shi ya tabbatar masa da yana da rai, idan aka yi sa'a za a iya ceton rayuwarsa. Ina jin injin da zai taimaka masa gurin janyo numfashi oxygen suka makala masa, sannan suka sa auduga suka goge jinin ciwukan da suke jikinsa zuwa na fuskar shi, aka gyara duk ciwukan da suke jikinsa gaba ɗaya. Yanda fuskar shi ta lalace gaba ɗaya ne yasa duk likitocin suka ƙara shiga matsanancin tausayin shi. Ɗakin hoto aka tura shi don a yi hoton kanshi, domin yadda suka ga ƙeyarsa a fashe da alamun wani abu ya bugi kanshi, suna tsoron ko wani abu ya taɓa kwakwalwar shi. Cikin awa 2.5 suka gama bashi duk taimakon da ya dace, amma bai san inda kanshi yake ba, yana cikin domuwar suma. Sai a wannan lokacin hankalin Dr. Abida mahaifiyar Khadija ya dan kwanta, ta nufi gida bayan sun yi sallama da sauran likitocin ta yi musu godiya. Momi, ya jikin nashi? Khadija ta tambaya tana ta cikin kulawa bayan ta yi mata barka da zuwa. Jikin shi da sauƙi baby, amma yana cikin kwama. Sannan fuskar shi ta riga ta yi damage gaba ɗaya, dole in tuntuɓi Dr. Tahir. Shiru ce kamar bata fahimci me take nufi ba. Can kuma ta ce, amma momi, kina ga zai tashi? Ni fa wallahi na gama sakankan cewa gawa na ɗauko. Na ɗauko shi ne don a yi masa sutura a sallace shi a kai shi makwanci. Ito rayuwa da mutuwa ai duk a hannun Allah take. Iman. Idan Allah ya sa yana da sauran shan ruwa a gaba sai kiga ya warke kamar ba shi ba. Dr. Abida ta faɗi haka cike da ƙwarin gwiwa. Ayya, Allah ya bashi lafiya. Amin baby. Da mun yi waya da Amasallahi ba ta ce gobe za su shigo ita da mijinta. Dariya ta yi cike da jin daɗin labarin ta ce, "Oh anti Ama, aure daɗi, sai yanzu za a kawo mana ziyara bayan kwana 40 da amarcewa."
Wannan kuma ke da ita idan sun so kya yi musu maganar. Ta faɗi haka a daidai lokacin da take ƙoƙarin shiga ɗakinta. Dariya ta yi ta bi bayan mahaifiyarta da kallo, daga bisani kuma ta miƙe ta nufi kicin don haɗo mata abinci kafin ta fito. Kwanci tashi babu ya auren Allah in dai da rayuwa, kwanaki na tafiya kamar wasa. Sai da kamar ya kwashe tsawon watanni 2 yana cikin halin doguwar suma. Wani abin ban sha'awa da burgewa shine yadda ko sau ɗaya Dr. Abida bata taɓa gajiya da bashi kulawar da ya dace ba. A kullum tana sawa a goge mishi jiki, a gyara shi tsaf, sannan a canza mishi kaya, abinci da magunguna da duk abin da ya kamata ta hanci ake bashi. Duk ciwukan jikin shi sun warke. Furkar shi ce dai ta riga ta ɓaci, dole sai dai a yi mishi aiki an gyara ta. Duk ƙasar nan likita ɗaya muke da shi wanda yake irin wannan aikin, a yanzu kuma baya ƙasar, neman shi ake yi ƙasa ƙasa ido buɗe kamar kuɗi. Dr. Abida ta nemi Dr. Tahir ɗin a waya ta roƙi alfarmar ya saka lokacin ganin mara lafiyarta. Duk da tarin ayyukan da suke gaban shi, ya yi mata alƙawarin su zuba idon ganin shi a cikin wannan watan, tsakiya ko ƙarshe in Allah ya yarda. Kamal ya yi shar da shi saboda kulawar da yake samu. Ga hutu da ya ratsa jikin shi domin a ɗaki na musamman aka kwantar da shi, kuma shi kaɗai ne a ɗakin. Kasancewar Khadijatul Iman A. Sa'id cikakkiyar 'yar jarida ya sa ta yi niyyar yaɗa bayanin shi a midiya da cikin jaridu, amma mahaifiyarta ta dakatar da ita. Ko da ta nemi sanin dalilin ɓoyewar, ce mata ta yi ba musan musabbabin abin da ya sa aka yi masa haka ba, ko wasu ne suke da nufin kashe shi, amma Allah ya sa yana da saurin shan ruwa a gaba, don haka ya yi bayanin yana raye tamkar mun sanar da masu son kashe shi bai mutu ba ne, za mu sake jefa rayuwarsa a haɗari, sannan mu ma za mu sake jefa tamu rayuwar a cikin haɗari. Labarin kin tsince shi ma san ba na so ya fita, mu bar shi a iya mu da muka sani. Ina fatan kin fahimce ni baby. Na fahimce ki ƙwarai ko momi, Allah ya bashi lafiya, mu ji daga inda ya fito. Ta faɗa haka cike da tausayinsa. Amin, ta amsa da ƙwarin gwiwa a zuciyarta. A take tunanin yanayin lafiyarsa da kuma yanayin da zai iya farfadowa a ciki. Wata ranar Talata ta dawo daga gurin aikinta da yamma, ta yanke shawarar wucewa asibitin don sake duba yanayin jikin shi. A zuciyarta take addu'ar Allah ya kawo lokacin farkawarsa domin ta kosa ƙwarai ta ji labarinsa daga bakin shi. Sai da ta biya ofis ɗin mahaifiyarta sannan ta nufi ɗakin da yake, tana shiga ta gan shi yana ta motsa yatsun hannun shi na dama. Idanuwan shi a rufe, can kuma ya fara ƙoƙarin buɗe idanuwansa kaɗan kaɗan. Daga ƙarshe ma sai ya fara yunƙurin kamar zai tashi daga kwanciyar da yake, ina ƙoƙarin tuge abin da aka rufe mashi hanci da baki. Ganin haka ya sa da gudu ta koma kiran mahaifiyarta. A lokacin da suka shigo har ya tashi zaune ya cire duk wasu igiyoyi da suke jikinsa. Yana rarraba idanu lungu da saƙo na cikin ɗakin. Da matsananciyar fara'a Dr. Abida ta ƙarasa gare shi tana faɗin alhamdulillah masha Allah. Kallon ta yi da alamun rashin sani a fuskarsa, ɗakin ya fara bi da kallo lungu da saƙo. Sai kuma ya mai da kallon shi kan Khadija da ta kafe shi da idanuwanta dara-dara, ita ma tana godiya ga Allah. Ga wani kyakkyawan murmushi da yake fita a kyakkyawan fuskarta, ya kalli wannan ya kalli wancan kamar wanda ya warke makanta. Ita dai Dakta bakinta ya ƙi rufuwa tsabar murna da farin ciki. A kullum addu'ar ta Allah ya sa ya farfaɗo kafin Dakta Tahir ya shigo Najeriya, sai Allah ya karɓa addu'ar ta. Kusa da shi suka ƙara matsawa suna sakar mishi matsanancin fara'a. Sannu, ya jikin naka? Yanzu tsawon wata 2 kenan kana cikin doguwar suma. Ni ce na tsince ka a daji na ɗauko ka don a yi maka jana'iza, a lokacin na zaci ka rasu, sai momi na ta ce in kawo ka asibiti su fara duba ka, a lokacin sai suka fahimci kana da sauran rayuwa. Mun yi matuƙar farin ciki da muka fahimci kana raye, don haka muka ci gaba da kulawa da kai. Muna jiran ranar da Allah zai sa ka farfaɗo. Haba baby, waɗannan maganganun ai sun yi yawa, baki ga yanzu ya farfaɗo ba yana buƙatar ya ƙara hutawa. Kwakwalwarsa ta dawo daidai da ya fahimci a inda yake. Momi ta faɗa haka tana ƙara nazarin shi, tana karantar yanda yake kallon su wani galalau, kamar ma bai fahimci mai suke magana a kai ba. Khadija kuwa kawai fuskar ta yi alamun shagwaba kamar za ta yi kuka. Ita dai kan ba haka ta so ba, so ta yi da zafi-zafi ta ji tarihin rayuwarsa da waɗanda suka aikata mishi wannan rashin imanin da rashin tausayin. To amma ko sunan shi ai ya faɗa mana ko momi, ta faɗa tana kallon shi fuskar ta cike da shagwaba. Kai dai bawan Allah sai ka yi haƙuri, yau ka gamu da tambayar kwakwaf irin na 'yan jarida. Daure ka faɗa mana ya sunanka, momi ta faɗa a tausashi bayan ya ƙara matsawa kusa da shi. Tana sake karantar yanayinsa. Nan ma dai banta da kallo yayi kamar wani sauna. Shi san bai fahimci me suke magana a kai ba. Ya sunana, ya tambaye su bayan ya ɓata lokaci mai tsawo yana kallon su.
Muryarsa a sanye ya faɗi hakan. Baki buɗe Khadija ta bi shi da kallo tana mamakin wannan tambayar tasa mai kama da ta rainin hankali. Kawai da fuskar ta yi daga kan shi domin ba ta cika son kallon mummunar fuskar tashi ba, wacce duk da ciwukan da aka ji mishi sun warke, amma fuskar ta zama abar tsoro, ba ta da kyan gani ko kaɗan. Zuwa wannan lokacin Momi ta tabbatar akwai matsala, matsalar da daman sun yi hasashen zai iya faruwa. Don haka ta ja hannun Khadija da sauri suka fice daga ɗakin. Suna hanyar zuwa ofis ɗinta ta ɗaga wayar ta kira Dr. Mansur ta sanar da shi da daɗin labari da mummunan labari duk a lokaci ɗaya. Mara lafiyar da muke ta jiran ya farfado ya farfado, amma kuma akwai matsala a kwakwalwar shi kamar yadda muka yi hasashen zai iya faruwa. Dan take ce mata gashi nan zuwa. Suna gama waya da ita ya kira Dr. Faisal, kwararren likitan ƙwaƙwalwa, ya sanar da shi su haɗu a asibitin Dr. Abida. Har aka yi sallar isha'i suna asibitin. Zuwa wannan lokacin sun gama tabbatar da abin da yake damunsa, ya yi losing memory, ma'ana ya manta da duk wani rayuwa da ya taɓa yi a baya. Zai fara sabuwar rayuwa ne da sabbin mutanen da Allah ya haɗa shi da su. Kafin ya warke zai iya ɗaukar kwana ɗaya har illa ma sha Allahu. Lokacin da Ubangiji ya nufin zai warke ya dawo cikin hayyacinsa. Haka suka isa gida duk zuciyoyinsu babu daɗi. Wannan shine ga koshi ga kwanan yunwa. Sun ɗan zauna jugum-jugum a falo, ko abincin da mai aiki ta dafa tsakura kawai suka yi. Suna ci suna ƙara jajanta al'amarin. Sannan suka nufi ɗakunan su don yin wanka da shirin kwanciya. Bayan sun yi wa juna sai da safe. Har ta kwanta ta tuna da jakar da ta tsinta a jikin marar lafiyar. Jefa jakar ta yi a can cikin tarkace tana jiran duk ranar da ya farfado ta bashi a barsa, sai kuma ga da yanda farkowar tasa ta kasance. A wancan lokacin bata taba tunanin ta binciki me ke a cikin jakar ba. Yau kam dole ta bincika ko Allah zai sa su tsinci abin da zai ganar da su daga inda ya fito. Ɗakin Momin ta nufa a hanzarce. A tsakar ɗakin Momin suka zazzage duk kayayyakin cikin jakar. Kayan sakawa ne kala uku na maza. Sai kuma wani littafin rubutu 40 leaves da biro a tsakiyarsa da wata karamar wuka, sai karamar wayar Nokia. Wukar ta fara ɗauka tana jujjuyawa suka haɗa ido da Momin. A zukatan suke addu'ar Allah ya sa ba dan ta'adda suka taimakawa. Rubuce a cikin littafin nan tarihinsa ne gaba ɗaya, tun daga gwagwarmayar karatunsa har zuwa sace Fatima, fyaɗen da aka yi mata, rasuwarta da rasuwar mahaifiyarsa, irin fansar da ya ɗauka. Sannan ya rufe tarihin da cewa nishaɗi ya sanya na rubuta labari na domin ina cikin farin ciki, farin cikin ɗaukar fansar mutuwar ƙanwata Fatima. Mutane har suna wani cewa in yi haƙuri, to ta yaya ma zan yi haƙuri bayan na san mutuwar ta ba ta Allah da Annaba ba ne? In bar Ado ɗan gidan ciyaman ya ci bilis kenan? Ina, ni kan ba zan iya ba. Na ɗauki mataki a kan shi yanda ba zai ƙara marmarin yi wa wata yarinya fyaɗe ba. Ɗago kanta ta yi daga karatun littafin domin iyakar abin da ya rubuta kenan. Idanuwanta jagab da hawaye take kallon Momi. Ita ma kukan take ta yi sai da suka natsa sannan suka fara tattauna al'amarin, zukatansu cike da tausayin labarin Kamal. Ɗago kanta ta yi daga karatun littafin domin iyakar abin da ya rubuta kenan. Gaskiya na jinjina wa Kamal, duk da ya saba dokar ƙasa ta hanyar ɗaukar hukunci a hannunsa, tabbas ya cika namijin duniya. Da a ce mutane suna ɗaukar matakin da ya dace akan masu yi wa yaransu fyaɗe, tabbas da an samu sauƙin al'amarin, tunda a kowane lokaci lamarin fyaɗe a ƙasar nan ƙara yawaita yake yi. A matsayina na 'yar jarida muna buga rahotanni akan kes ɗin fyaɗe da matuƙar yawa. A kowace rana ta duniya muna samun labarin fyaɗen da aka yi wa wata yarinyar a gurare daban-daban. Farkon shekarar nan zuwa yanzu da muke watan 11, bisa bincike da ƙididdiga da aka yi a jihar nan kaɗai, ƙara akan fyaɗe 4,200 aka shigar a mabambanta gurare, kama daga kan fadar mai unguwa, fadar dagaci, fadar hakimai zuwa fadar sarakuna. Masu ɗan wayewa ne suke miƙa kes ɗin a hannun 'yan sanda, daga bisani a tura su zuwa kotu. A kowace rana ta duniya ana samun ƙara akan fyaɗe aƙalla guda 20. A kowane awa guda ana yi wa 'yan mata biyu fyaɗe. Tunanin hakan wallahi ba ƙaramin ƙunar zuciya yake saka ni ba. Kuma duk da hakan ma fa ba duka ba ne ake sani. Akwai da yawa waɗanda suke ɓoyewa saboda suna jin kunyar a ce an yi wa yaransu mata fyaɗe. Sun fi son su rufa wa kansu asiri, banda waɗanda ake musu barazanar kar su faɗa, idan suka faɗa za a ɗauki mummunan mataki a kansu. Babban abin baƙin cikin ma shine a cikin masu aikata laifin kashi uku, kashi ɗaya kawai hukuma take iya hukuntawa. Sauran kashi biyu ko an shigar da ƙara a kansu aikin banza ne, da tafiyar gasaita suke barin kotu. Matuƙar mai laifin dan babban gida ne sai kaga an ɗauki babban lauya wanda zai kare shi, a gama buga shari'ar a ƙarshe ya fito yana ƙyalƙyala dariya. Ya ci nasara, an sake shi ba tare da an hukunta shi ba. Kuma wannan ba shi zai sa ya bar aikata mummunar ɗabi'ar shi ta fyaɗe wa 'yan mata ba.
Musamman 'ya'yan talakawa da ƙananan yara waɗanda ba su ma san me duniyar take ciki ba. Khadija ce take faɗin haka ranta a ɓace, zuciyarta na ƙuna na yadda kullum al'amuran ƙasar mu ke ƙara taɓarɓarewa. Wasu zafafan hawaye suna ci gaba da tsiyaya a idanuwanta. Ita ko Momi tsaye ta yi da ranta tana tunani tana kokawa al'amarin. Wasu sabbin hawayen suna sake zubowa daga idanuwanta. Ko su a asibiti suna yawan samun kisa-kisai akan fyaɗe masu matuƙar yawa, kama daga kan ƙananan yara zuwa manyan 'yan mata. A watan da ya wuce ma an kawo wata yarinya 'yar shekara 2 da wani babban mutum makwabcinsa ya lalata ta. Ya yi mata kata-kata. A matsayinta na likita tana aiki wa yarinyar tana zubar da hawaye saboda tsabar tausayi. Kuma ko da ta nemi
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.